A 'yan kwanakin nan an fara samun muhawara a kafafen sada zumunta da sauran kafofi kan ko akwai wata alaƙa tsakanin ziyarar da uwar gidan shugaban Najeriya Remi Tinubu ta kai ƙasar Amurka da kuma wani kira da 'yan majalisar Amurka suka yi na a ɗauki mataki kan tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma ƙungiyar Miyetti Allah. Muhawarar dai ta ƙara ƙamari bayan wallafe-wallafe da tambayoyi da ke yawo a shafukan na sada zumunta, inda wasu ke cewa ko ziyarar ta Remi Tinubu na da alaƙa da yunƙurin neman takunkumi ko kuma matsin lamba kan wasu 'yan Najeriya, yayin da wasu kuma ke ganin hakan ƙoƙari ne na alakanta abubuwa ba tare da wata hujja ba. Masana harkokin siyasa da diplomasiya sun bayyana cewa a irin waɗannan lamura ya dace a rarrabe tsakanin ziyara ta diplomasiya da zamantakewa da kuma matakan da majalisu masu cin gashin kansu suke ɗauka a ƙasashen waje. Sun ce ƙudurin da 'yan majalisar Amurka suka gabatar dole ne sai ya bi wani tsari mai zaman kansa, kuma ba lalle ne ya kasance sakamakon wata ziyara daga wata ƙasa ba. Wasu masharhanta sun kuma jaddada cewa har ya zuwa yanzu babu wata shaida a hukumance da ke tabbatar da cewa ziyarar ta uwar gidan shugaban Najeriya na da alaƙa kai tsaye da kiran takunkumi ko wani matakin soji a arewacin Najeriya. A cewar su, yawaita jita-jita a kafafen sada zumunta na iya rikitar da fahimtar jama'a idan har ba tsaya an tantance ba. A ɓangaren jama'a kuwa, ra'ayoyi sun kasu gida biyu, inda wasu ke kira da a yi cikakken bayani daga hukumomi domin kawar da shakku, yayin da wasu kuma ke ganin cewa batun ya fi kama da daidaiton lokaci ne kawai, ba wai an shirya shi ne da wata manufa ba. Har ya zuwa lokacin hada wannan rahoto, babu wata sanarwa a hukumance daga ofishin na Remi Tinubu ko kuma gwamnatin Najeriya da ke nuna alakar ziyarar kai tsaye da kuma matakin da 'yan majalisar Amurka suka gabatar. Masana na kira ga jama'a da su riƙa tantance bayanai daga sahihan kafofi tare kuma da kaucewa yanke hukunci gabanin fitowar fitattun hujjoji. Sahura Usman, FVM Hausa International.